Wanda yake bibiyar kafafen yada labarai a satin nan yau kamar kwana 3 ko 4, akwai wani jirgi da za ku ga ana yadawa cewa ya sauka domin wato ainihin kaiwa 'yan ta'addan daji wai abin da ya shafi makami, wanda jirgin a yadda su masu yadawa suna maganar ko a Maiduguri ne ko a Zamfara, amma asalin abin ya faru ne a jihar Kogi. Sai dai ƙoƙarin abin da mutane suke na yada abin da ya faru na jirgin da abin da suke yadawa a kai kuskure ne, kuma wannan ina daga cikin ɗabi'ar mu da wato ainihin mummunan ɗabi'ar da muke da ita. Kamar yadda na samu labari ta hanya ingantacciya bisa tambayoyi da bincike da muka yi, wannan jirgi jirgi ne da ya sauka a wani yanki a cikin Lokoja, cikin garin Obajana, wani ƙauye daga cikin ƙauyuka. Don yanzu jihar Kogi tana daga cikin inda daga azumi ko kafin azumi zuwa yanzu su ma wannan guraren ya ɗan rikice ƙwarar gasken gaske ta fuskar abin da ya shafi matsaloli na tsaro. To sai ya zama akwai wasu mutane da bandit suka kama, sun karkashe wasu, sun riƙe wasu. To an haɗu da jami'an tsaro da kuma wato ainihin wasu da suke aiki tare da gwamnati kamar 'yan banga haka ko wani abu makamancin wannan, sun haɗu sun ƙwato waɗannan bayan Allah. Wannan ne dalilin saukar jirgin da kuma ƙoƙarin wato ainihin kuɓutar da waɗannan bayan Allah da wato ainihin aka yi a wannan lokaci. To sai zama abin ya haifar da surutu. Da haka jirgin ba ya sauka ba ne don abin da ya shafi kai wa 'yan bandit makami balma, a jirgin ya sauka ne don ceto al'umma. Amma da yake mun fi son mu yaɗa sharri ba alkhairi ba, sai mu mayar da abin cewa wato ainihin ana ƙoƙarin yaɗa cewa jirgi ne da ya sauka don kai wa makamai ga 'yan bandit, kuma 'yan bandit ɗin har suna da gata ana ta yaɗa wannan magana. Don haka wannan abin na farko kuskure ne, ga yadda haƙiƙanin abin da yake. Sannan matsaloli na tsaro da suke damu mu addu'a suke buƙata, ba mu ci gaba da yaɗa abubuwa da za su zama mana wato ainihin ci baya da kuma komawa baya ga a ƙasa ko a gwamnatance ba. Allah ya sani ba muna faɗan wannan ba ne don wani alaƙa ko don muna jira ko don muna sa rai wai in mun yaba ma wane ko mun soki wane mu samu wani abu. Wallahi ba ita bace manufar. Manufar shine wanda duk alkhairinsa da ƙoƙarinsa ya bayyana a gare mu, wallahi ko ba za ka ji daɗi ba sai mun faɗa, ba don komai ba saboda mu ƙara ƙarfin gwiwa ko mu haskaka mu al'umma abin da yake faruwa. Amma akwai wahalar gaskiya irin wannan ƙoƙarin da jami'an tsaro suke gabatarwa da kuma hukumomi na ya za a yi a ga an yi maganin waɗannan matsaloli, ba dare ba rana kullum aikin su kenan. Kuma a ce wato ainihin muna ƙoƙarin kawo abin da zai ƙara raunana mu, ya raunana ƙasar mu, ya kuma cutar da mu, ya cutar da wato ainihin al'ummar mu. Kuma wannan yasa ko a jiya na faɗa, ya zama wajibi mu yi wa Malam Nuhu Ribadu addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara taimakonsa, ya ƙara tsare masa ƙimarsa da mutuncinsa. Irin ƙoƙarin da yake gabatarwa a wannan layin, ya faɗi wata magana a cikin satin nan da yake cewa ya zama wajibi wallahi dukkaninmu mu haɗu in muna son matsalolin su ƙare, kowa sai ya gyara rayuwarsa. Matuƙar za a yi alkhairi mu juyar da shi mu mayar da shi sharri, ya nuna ba ma son gyara. A daidai lokacin da wato ainihin ya kamata ma mu yaba ne, amma sai zama suka muke yi. Ko an yi kuma alkhairi ne, mutane ne ma aka ceto rayuwarsu, mutane ne aka fitar, sai muka mayar da abin sharri. Kaga ya nuna wato ainihin mun mayar da abin siyasa, mun kuma mayar da abin wani abu daban. Wannan ya nuna dole dukkaninmu mu koma mu gyara zukatanmu, mu gyara alaƙar mu da Allah, sannan Allah ya dube mai kawo mana gyara. Yana daga cikin matsalar da take fama ta Zamfara. Wallahi matsalar a magance wannan matsalar a Zamfara take barayin daji ba gagara ta yi ba, amma matsalar shi ne su ma sun sa wa kansu siyasa tsakanin gwamnatin jihar da kuma wato ainihin waɗanda suke manya a ƙasar kuma a jihar, waɗanda ba sa tare da gwamnatin jihar.
Kowanne yana ganin in ya kawo wannan an ci gaba ko an samu nasara, to kamar ya taimaki wannan ne. Idan waɗancan na sama da suke a gwamnatin tarayya su kawo wata mafita da za a samu sauƙi, to gwamna yana kallon ba jam'iyyar su ɗaya ba. Idan gwamna ya yi wani abu na nasara, su ma suna ganin ba jam'iyyar su ɗaya ba. Kowa yana ƙoƙari ne ya ga bai taimaki wani ba. Inda za a kawar da adawa ta siyasa, a kalli ci gaban al'umma, a kalli abin da ya dace, wallahi tallahi malam, sai an magance wannan matsalar cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To amma kowa bai so a ce ta hanyar shi aka yi nasara ko ta hanyar wani aka yi ta nasara, sai dai ta hanya ta. Wannan yana cikin abin da ya sa matsalar ba za ta ƙare ba. Da haka muna addu'a ta musamman Allah Maɗaukakin sarki ya magance mana waɗannan matsaloli na tsaro. Muna kuma addu'a ta musamman waɗanda suke ƙoƙari akan wannan ɓangare, Allah ya ƙara taimakon su.